Kallon laifin mutum wajen a tsananta masa mu'amala, kai dai ka san da Fir'auna za a tsanantawa, domin Fir'auna duk wata magana da za ka faɗa ta raini ga Allah da raini ga manzon Allah sai ga Annabi Musa ya faɗa. Ya ce ana rabbukum al'a'la, wai kuna da Ubangiji, ni ne sama da shi. Ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani abun bauta ba in ba ni. Ya ce alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Baka Annabi Musa ba muka rene ka kana yaro, ka zauna a gurin mu, kai aika aikan ka, haka ga Annabi Musa. Yace ya Hamanu li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa ataliya ila ilahi Musa wa inni la'adunnuhu kadiba. A sa mai tsari zai je taro Allah Annabi Musa. Yace alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin. Yace wannan ni ne ba ni ne sarki a Misra, wannan ƙoram ba ƙarƙashin da take gudana ba, ban fi wannan kaza kaza ɗin alkhairi ba wanda baya iya bayani. Na taɓa karanta a cikin wani littafin tafsiri cewa daga faɗinsa ana rabbukumul a'la da kuma faɗinsa ma alimtu lakum min ilahin gari, sai da Fir'auna ya shekara 40 ko ciwon kai ba. Allah ya talala ya ƙyale shi. Amma duk da wannan abin da Fir'auna ya faɗa, ku ji girman magana, amma Allah maɗauki sarki ya tura masa wa? Ya tura masa Annabi Musa da Harun. Sai ce idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ya kawo, amma kun je duk da ƙetare iyakan nan, faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana magana mai taushi, wannan zai isa ya wa'aztu ko ya ji tsoron Allah. A mai taushi. Shi sa ba ka kallon laifin mutum ka ce bari ka tsananta masa. A'a, wani hanya ne, wani uslubi ne zai fi dacewa da wannan mutumin don ya karɓi gaskiya zuwa gare ka. Muna da wani malami na Ƙur'ani, Dr. Muhammad Nasir Yahya hafizahullah. Malami ne, abokin Malam Ja'far ne, tilawarsa ba ta wasa ba ce. Wata ran yana karantar da mu littafin Shatibiya, sai yake mana wani misali. Ya ce kun ga wa'azin nan fa yadda yake, mutum biyu ne misali, da malam da ni, muke so mu yi wannan bawan Allah gyara. Ni da na zan mai gyara, irin kwatata ta Amerika ce, wai kai malam, kai wani irin mutum ne? In zazzage shi, in faffaɗa mai magana, in ce ba gari gaka ba, lala zai karɓa. Amma Malam Ahmad da ya zo ya same shi ya ce akar makalla, baka kula ba, kamar kwata ta taɓa ma riga. Iya duba ya ga kwata, ina zai je? Gurin wankewa zai je. Me yasa? Saboda tausasa masa ne. Makallancin hadisin ban Allah da ya zo masallaci ya fitsari a cikin masallaci, sahabbai suke kansa. Manzala sai sallama ya ce ku ƙyale shi. Ya sa aka ɗebo mazubi na ruwa aka zuba a gurin, guga na ruwa aka zuba. Manzala ya kira shi ya ce masa wannan masallacin ba a gina shi dan fitsari ko dan kaza ko dan, an gina shi ne dan sallah, dan zikiri, dan salati, dan kaza, dan kaza. Tun ya gane da haka, yana gama gane shi kuma sai daga hannu zai addu'a, sai ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya Ubangiji, ni kamar rahama dan na cancance ta, haka ya faɗa. Sannan kai annabi Muhammad rahama, shi ma ya cancance ta, amma bayan mu kowa a sa shi a wutar jahannama. Me yasa ya ware manzo Allah sallallahu alaihi a ciki? Saboda tausasawar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya masa. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa inna rifqa, lalle tausasawa, la yakunu fi shay'in illa zana, ba zai shiga komai ba sai ya ƙawata wannan abu. Tausasawa tana sa ƙawatawa, amma tsanani, wallahi duk inda tsanani yake to ba abin da zai ƙara sai munan abu da lalata shi, kamar yadda yake cikin hadisin Muslim. To da haka lalle mu gane cewa.